Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Shari'a da Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako, kuma a daidai wannan lokaci kuma bisa al'ada a cikin shirin muna gayyatar Malam Dr. Abdulsamad Filin Bugu domin amsa mana muhimman tambayoyi a cikin wannan shiri, wanda muna kawo muku tambayoyi ɗaya bayan ɗaya har 15, wani lokacin sukan kai 20, wani lokacin kuma idan mun rage wasu tambayoyi mukan wato kawo muku tambayoyi guda 11 ko 10 mu haɗa su da sauran domin mu samu lokacin da muke buƙata a cikin shirin. Kuma idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata mun rage tambayoyi har guda huɗu da muka ce idan Allah ya kai mu wannan mako za mu amsa waɗannan tambayoyi, sai mu ɗora akan wasu sabbi da muka zaƙulo muku domin dai mu gudu tare kuma mu tsira tare kan abin da ya shafi shari'a da rayuwa. To a daidai wannan lokaci a cikin shirin, kamar ko da yaushe, muna tare da Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa mana waɗannan tambayoyi a cikin shirin. Malam, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Ya barka ka dai.
To masu kallo da sauraron mu, yau za mu ɗora ne akan tambayoyin da suka rage a makon da ya gabata. In mun kammala su sai mu shiga sabbin tambayoyi da muka zaƙulo muku a yau. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Malam, a karo na biyu barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Na'am. To malam, a gurguje kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin, kuma za mu fara ne kamar yadda muka alƙawaranta wa masu kallo da sauraron mu cewa za mu ƙarƙare tambayoyin da muka fara a makon da ya gabata wanda lokaci ya cin mana kafin mu kammala su. Za mu fara da tambaya ta 12 wanda take bayyana cewa, malam, ta yaya shari'a take kallon amfani da wato artificial intelligence AI a fannin ilimi da kuma aikin likitanci da ma lafiyar ɗan adam?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اغفر لنا ولشيخنا شيخ عبد الصمد حبيب الله ونور قبره واجعل له لسان صدق في الآخرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, to game da ainihin shi wato fasahar zamani ko kimiyya da fasahar zamani na abin da ya shafi wato AI wanda yake ake wato yana taimakawa wajen inganta ainihin wato productivity na mutane, wato inda suke gudanar da al'amura. Yanzu duk wanda baya amfani da AI a kowane fanni na rayuwa, to kusan an bar shi a baya, saboda abu ne wanda yake yakan taimaka, yakan rage wahalhalun mutane, yakan sauƙaƙa wa mutane wajen abu.
Yakan
To dangane da kuma ainihin wato bincike na ainihin wato da kuma aiwatar da shi kansa wannan abu wajen kiwon lafiya, shi musulunci yana marhaba da duk wani abu. Hasali ma shi kansa musulunci ai abu ne sabo, kamar yadda annabi ya faɗa. To shi ma yana marhaba da duk wani abin da zai zo ya inganta rayuwar mutane, dai wannan abin bai saɓa wa addini ba.
Ko bai saɓa wa addini ba, kuma bai sa, saboda shi addini yana yawanci, yana yawan lokaci yana daidaita ne da ainihin maslahan mutane. To idan aka samu daidaito na ainihin wato ya dace da koyarwar shari'a da kuma maslahan mutane, to addini yana marhaba da shi. Kamar yanzu misali yadda yanzu ake iya ainihin wato a yi wa mutum aiki ba tare da an taɓa shi ba. Na'ura sai ta yi wa mutum aiki. To kaga wannan ci gaba ne muhimmi sosai a rayuwar mutane. Daman shi Allah so yake mutane su yi walwala, su ji daɗin rayuwarsu. Allah baya son, baya nufin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini yusr. Ya ce wannan addinin sauƙi ne da shi. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ce ba mu aiko maka, ba mu sauka maka da wannan alqur'anin ba domin mu wahal da kai ko don ka wahala. To kaga shi addini sauƙi ne da shi, kuma Allah yana son mutane su yi walwala, kuma duk wani abin da Allah ya kawo musu na ci gaba ta fannin ilimi, saboda shi ilimi dukkan wani mai ilimi daga Allah ya samo shi. Dan ilimi daga Allah yake. Saboda Allah shi ya halicci mutum kuma allamahul bayan. Ko ba gaskiya ba? Duk wani abin da mutum ya sani daga Allah ne. Shi sa duk wannan abu da muke gani yanzu na zamani, lokacinsu ne ya yi Allah yake bayyanar da su, ba wai babu su ba ne. Yanzu ilimin da ake samu na taurari da na waye, na kumbo da waye, ai taurari ai ba yau aka halicce su ba. Amma ilimin mutum ne bai kai nan ba. To duk sanda Allah zai bayyanar da ilimi, yakan yi wa mutum ilhama. To yanzu misali, ai yana rubuce a cikin littattafan farko cewa zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar gini, ranar zane. Duk abin da zai faru daga ranar farko, da ranar da aka fara halitta har ranar da za a naɗe ƙasa, yana rubuce. A rubuce yake, mu mabiya sawu ne. To shi sa da akwai wanda ya busharar zuwan Annabi Isa, shi kuma Annabi Isa ya busharar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga su mutanen da ke Makka ai ba su da wannan labarin. Amma su ahlul kitab suna da wannan labarin cewa akwai wanda zai zo. Wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. In ji Annabi Isa yake cewa ne in kuma yi bisharan annabin da zai zo bayana wanda sunansa za a ce masa Ahmad, Ahmad Muhammad. To kaji. To su ahlul kitab suna da wannan ilimin. To amma su Larabawa da yake ba su taɓa samun wani annabi ba, ba su da ilimin littattafan farko. To shi sa da su aka haifa annabin, ai ba su san shi ba ne. Duk da alamomin da suke gani, ai ba su zaci za a samu annabi a cikinsu ba. Ba su kawo ba sai da aka bayyanar da abin. Amma tun ranar gini, ranar zane, an riga an yi cewa za a samar da annabi a cikinsu. To kaga shi haka lamarin Ubangiji yake. Duk wani abin da lokacinsa ya yi, sai Allah ya bayyanar da shi, ba wai babu shi ba ne. Yanzu ne lokacin sai aka bayyanar da shi.
To masha Allah. To malam, tambaya ta 13 take cewa allurar rigakafi ta vaccination ta dace da koyarwar Musulunci?
Vaccination, wato allurar rigakafi, lallai ta dace da koyarwar Musulunci, don yana daga cikin wato ainihin maƙasidin shari'a kare rayukan mutane. To kaga shi ko abin da rigakafi yake yi, yana kare rayukan mutane. Yanzu misali, ka dubi irin su cututtuka irin su abin nan, makanta da irin su kuturta da waye da sauransu da su ƙyandan nan da su waye da sauransu da duk ake ta fama da su. To gashi nan yau allurar rigakafi ya zo, duk ya magance su, ya inganta rayuwar mutane. Kaga wannan alheri. To shi sa duk wani abin da yake alheri a gare mu, To Allah yana so. Muddin bai saɓawa ainihin wato koyarwar. Shi yasa mutane su rungumi waɗannan rukhsa da Allah ya kawo na zamani na sauƙaƙa mutane rayuwa. Yanzu sai ka samu mutane saboda rashin wato kula, sai iyaye su bar yaransu ba su yi musu waɗannan alluran ba. Sai ga yaro ya tashi ya zama gurgu da sauran saboda ganganci. Ka cuci yaro, ka tauye daga rayuwarsa saboda mai gudun wai zamani. Dole ko mu rinka ilmantar da al'ummarmu, wanda ke hakki ne da ya rataya a kanmu mu yi wannan, saboda a guji irin waɗannan, saboda duk mutumin da ya gani a cikin al'umma to yana da amfaninsa. Duk wani abu da ka gani a halitta yana da amfaninsa kuma yana da ranansa. To kaji yasa waɗannan abubuwan rungume su, alheri ne a gare mu, ba sa ainihin wato karo da, ba sa cin karo da ainihin koyarwar addini, inda za su zo da kare lafiyar mutane.
Na'am. To, tambaya ta 14 da ke cewa, malam, menene matsayin shari'a kan cire na'urar tallafin rayuwa wato life support ga wato marasa lafiya?
To, wato shi life support, wato na'urar wato da ke ainihin
tallafawa lumfashi.
Tallafawa lumfashi ko rayuwar mutum. Malamai sun yi magana guda biyu a kansa, wanda yake kuma ya dace da ainihin wato ainihin bincike na zamani shi ma da kuma ainihin ita kanta shari'a ta zamani da ainihin hukunce-hukuncen wannan abin nan ɗin na medical law. Shine wato idan shi wato ainihin magani ana yin sa ne domin samun sauƙi. To idan an yanke ƙauna daga ainihin shi mara lafiya cewa zai tashi ko a'a, akwai abin da suke cewa wai brain dead. Idan ya zamto kwakwalwarsa ta mutu, ba ta motsi, ba ta wani aiki. To kaga mutum ya mutu kenan. To kaga in ya kai wannan munzalin, ba a sa ran mutum zai sake tashi. To kaga a bar shi akan na'ura kawai yana kwance. To kaga malamai sun tafi akan idan ya kai wannan munzalin, to idan na'ura ce take ainihin supporting ɗin rayuwarsa, wanda a cire, Allah ya lamaransa. Yawwa. To amma ba a yadda mutum ya sha magani don ya salwantar da rayuwa. Akwai bambanci da ainihin cire life support da kuma taimaka mutum wajen mutuwa, wanda suke cewa kamar irin allurar nan da ake cewa euthanasia, wato ta ainihin wato kisa. Wanda yake wasu ƙasashen sun wato idan mutum yana cikin wani yanayi, akwai waɗanda ke cewa su waɗannan alluran a musu kawai su, tunda ba su da wani amfani. Amma musulunci ya tafi akan cewa sai idan mutum an ce ya kai munzalin da wannan ƙwaƙwalwar tasa wato ya mutu, babu wani sa ran zai iya tashi. To kaga shine aka ce to wato a zahiri mutum ya riga ya mutu. Ainihin wannan na'urar ce take sa yake numfasawa da waye. To kaga da an cire, wanda yake da babu su, zamani ne ya kawo waɗannan abubuwan. To dole kuma a samu malamai masana da za su yi fatawa saboda mutane su fahimta. To kaga wannan abin nan, ƙungiyar fatawa ko council me ake cewa majalisa fatawa ta musulunci, abin da ta tafi a kai kenan. Da ita kanta jami'ar Azhar.
To, tambaya ta 15, malam, take cewa wane irin jagora musulunci yake bayarwa domin a samu daidaito tsakanin dogaro ga Allah da amfani da ci gaban kimiyyar lafiya ta zamani?
Ko ayar da Allah ke cewa in azamta fatawakkal ala Allah. Dole mutum sai ya yi azama zai dogara ga Allah. Akwai sanda wani balarabin ƙauye ya zo da raƙuminsa, ya saki raƙumin, sai ya zo ga manzo Allah ya ce, me yasa baka ɗaura? Ya ce, a na dogara ga Allah. Sai annabi ce, a'a, ɗaura raƙuminka ka dogara ga Allah.
Saboda shi wato addinin Musulunci ba saɓanin hankali ba ne. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, ya nemi mutum ya yi amfani da hankalinsa. Yawwa, shi Annabi yake cewa ka ɗaura raƙuminka kana ka dogara ga Allah. Duk wani abin da mutum zai yi, sai ka saka ainihin hankalinka da tunaninka da ƙarfinka, kana za ka dogara ga Allah. To shi sa shi ainihin wato mara lafiya a neman masa lafiya. Annabi yana cewa, ya ku mutane, ku nemi magani, saboda babu wata cuta da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta. To sai dai illa iyaka ƙarancin ilimi ne zai sa ba ku san wannan maganin ba, amma in an tsawara bincike za a kai ga ainihin wato sanin Maganin.
maganin.
To kaga yanzu munzalin da muke ciki kenan yanzu. Da yanzu yadda malaria take fatattakan mutane da irin su typhoid ɗin nan da irin su waye. To kaga bincike ya kai yanzu da wahala mutum ya mutu da malaria. Duk da dai gangancinmu na wato ƙin gyaran yanayinmu da muhallinmu.
Sakaci kenan.
Sakaci irin namu. Amma duk da shi dai maganin nan yana taimakawa. To ka gani. Saboda a ƙasar nan na tuna sanda zan dawo daga ƙasar Espanya. To za ka fita haka akwai maganin waje da suke cewa sai ka je a dubi inda za ka dawo. A dubi yanayin cututtukan da ke nan, tropical diseases. Wato na yanayin. Da suka duba map ɗinmu, suka duba malaria, ja kawai ya nuna. Babu inda za ka shiga a ƙasar nan sauro ba zai cije ka, babu shi. Babu shi gaskiya. Sauro na ko'ina saboda yanayin. Kuma shi kansa sauron mai malaria ne. Akwai wasu wuraren akwai sauron amma babu malaria. Sauro zai iya ci, Turai akwai sauro, amma ko ya cije ka malaria ba ta kama ka. Saboda babu ainihin ƙwayar cutar malaria a can. Sun kashe shi. To ka ji. Shi sa mutane a rungumi ainihin wato baiwar da Allah, ni'imar da Allah ya mana da ainihin wato shi magani na zamani. Wanda yake amfaninsa yana da yawa. Mu duka shaidu ne. Ko ba gaskiya ba? To shi sa mutane su rungumi wannan. Yana da amfani sosai.
Na'am. Na'am. To malam, mun kawo ƙarshen tambayoyinmu da suka yi ragowa a wancan makon. Yanzu za mu ɗora kan sabbin tambayoyi na wannan mako. Wanda tambaya ta farko take cewa, shin malam, mutane da yawa suna magana a kan aiwatar da shari'a, menene ainihin shari'a? Shin tsayar da haddi ne kawai shari'a?
Shari'a ba haddi ba ne ba kawai shari'a. Shari'a akwai abin da ake cewa ibada, ibada da mu'amalat. Wanda ya shafi ɓangaren ainihin wato ibada da kuma wanda ya shafi kuma mu'amala ta yau da kullum. Wanda ke a matsayinka na musulmi akwai wannan ginshiƙan guda biyar da ka sani na musulunci wanda dole za ka kare su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan kai a matsayinka na musulmi kenan.
Na'am.
Duk wannan ibadun za ka yi su. To amma abin da ya shafi mu'amala, kaga wannan ibada ai ya ta'allaka ne da me? Da ku al'ummar musulmi. Amma mu'amala ta shafi kowa.
Kowa.
To ka gani. To shi sa shi musulunci yanzu a cikin ayoyin Alkur'ani wanda yake idan ban manta ba na jin 6,236. A kashi ina jin kusan 500 ne zuwa 600 su ne ake cewa wai ayatul ahkam. Wato ayoyi na ainihin hukunce-hukunce na ainihin wato shari'a. To ba su kai kashi 10 ma a cikin ainihin wato ayoyin Alkur'ani. Alkur'ani ya danganci abin da ya shafi mu'amala na yau da kullum, na kyautatawa, na adalci, na jin ƙai, da ainihin adalci wanda ya shafi mu'amalar mu ta yau da kullum, kasuwanci ne, zumunci ne, Auratayyanmu ne, waye, duk waɗannan dukkaninsu ainihin wato duk shari'a ne. Shari'a ba wai haddi ba ne ba kawai shari'a. To shi sa mutane su lura da wannan. Idan an ce shari'a, komai ake nufi. Allah, ayar da ta yi magana kan shari'a take cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'. Shine ya ce Allah ke cewa sannan muka sanya ka akan wato wata hanya ta hukunce-hukunce akan al'amuran yau da kullum. Shi sa ka bi ta. Wato abin da ake nufi da shari'a, shi musulmi, akwai ayar da take cewa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce inna salati, lalle sallah na, inna salati wa nusuki, da yanke yanken da nake yi, wa mahyaya, da rayuwata, da mutuwata, wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk na fawwalar da su zuwa Ga Allah.
ga Allah.
Duk Allah nake wa waɗannan. To shi sa musulmi yana rayuwa ne gaba ɗaya ya miƙa wuya ga Allah, ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah. Musulmi ya sayar da kansa zuwa ga Allah. Allah ya si ainihin rayuwar mumini gaba ɗaya. Ya fanshi rayuwar mumini gaba ɗaya da aljanna. To shi abinda mumini ya yarda da cewa wannan rayuwar kawai mataki ne zuwa ga ainihin saduwarsa da Allah. To ka gani, to shi sa ba wai ba ɓangare ɗaya bane ba kawai. Kominka ya zamanto kana yin shi daidai da ainihin koyarwar shari'a, wanda yake yawa yawan mutane sun tashi a haka. To amma za ka samu sabida son zuciya na yanayi na rayuwa yakan sa mutane, mu duka babu wanda zai ce maka baya kuskure. To akan samu rashin kyautayi da ainihin wato cin amana da sauran, wanda yake duk ba ainihin koyarwar shari'a ba ne. To amma wai a mai da hankali akan wai haddi kawai a ci ne shari'a, shari'a ta fi ƙarfin haka. Rayuwarka ce gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. To malam, tambaya ta biyu take cewa me yasa ake ɗaukar hukuncin haddi a matsayin mafi mahimmancin shari'a?
Shi wato hukuncin haddi da yake shine kusan aka fi magana a kansa, ana yayata shi a siyasance, to shine mutane sun fi hankalta da ainihin wato ainihin hukuncin haddi. To amma shari'a ta wuce ga haka gaskiya. Shari'a ta nufin mutane su a wannan ayar da Allah yake cewa wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. To kaga anan abinda Allah yake cewa shine ya aiko wa da amawa waɗanda wato wani manzo bai taɓa zuwa masa ba. Ummiyina rasulan minhum, manzo daga cikinsu, yatlu alaihim, yana karanta musu ayoyinsa na wahayi, wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu, ta me? Ta hanyar wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koyar da su wato abin da yake cikin Alkur'ani da ainihin hikimomin da ke cikin Alkur'ani, ilmi da hikimar da ke cikin Alkur'ani. To kaga wato shine Ibn Qayyim yake cewa ita shari'a gaba ɗayanta wato rahama ce da ainihin jin ƙai da hikima da maslaha. Yace abinda shari'a ta ƙunsa
kenan.
To amma sai ga ana yayata zancen, mutane na ganin ai a zo a yi abin nan. Ita ta shari'a ta wuce ka ɗau ɓangare ɗaya ka rinƙa. Ita shari'a gaba ɗaya ce, rayuwarka ce gaba ɗaya. Shine Allah yake cewa Ya ayyuhal ladina amanu man istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ce ku amsawa Allah da manzo yayin da suka kiraye ku zuwa ga me abinda zai ba sanya muku rayuwa. To kaga shi wannan addinin Musulunci kusan rayuwarka ce gabaki ɗaya. To shi sa ba ɓangare ba ne ba kawai na ainihin haddi da za a zo a ce ana hukunta, ana yanke hannayen mutane. Shari'a ta wuce ga haka. Sai ainihin wato an tarbiyyantar da mutane, kana a tsayan musu da hukunce-hukunce.
Na'am. To malam, tambaya ta uku take cewa, shi malam, mai Alƙur'ani ya koyar game da gyaran mutum da kuma aiwatar da haddi?
Eh, kamar wannan ayar da muka kawo, wato abin da yake na farko da Alkur'ani ya zo da shi shine tarbiyyantar da mutane, ɗabi'unsu shine na farko. Ka dubi tarihin Musulunci, abin da ya fara zuwa da shi ai shine tauhidi ya zo da shi. Mutane su san Allah, su san waye Allah, su tsarkake Allah. To abubuwan da Musulunci ya fara koyarwa kenan, mutane su zamanto suna da haƙuri, suna da juriya, suna tsaye da adalci, suna tsaye da amana. Kana a zancen ainihin wato daga baya hukunce-hukunce suka zo. To abin da ya kamata mu fi lura da shi shine mutane su yi ƙoƙari su fara aiwatar da shari'an nan a kan kawunansu tukuna ma.
A ga misali a karan kanka.
Kai kanka ka kwatanta. Yanzu idan kowa ya daidai, ai wa za a hukunta?
Babu.
Yanzu ba aikin ku kenan kuke zaune ba. Da ku ɗau kayan mutum ba an zo an kama ku. To haka abin yake. Ba ku zagi kowa ba, ba ku ci mutuncin kowa ba, ba ku shiga haddin kowa ba. To an zo an ce muku kule, ba ruwan kowa da ku. To idan mutum ya tsare imaninsa da ainihin wato ya zamanto mutumin kirki, zai rayuwarsa salin alin a ko'ina ma. Ko a ƙasar Dujal sai ka zauna lafiya. Indai kana kwatanta halaye mai kyau. To haka abubuwan suke. Shi sa farko abin da shari'a ke koyarwa ainihin wato tsarkake ainihin zukatan mutane. Shi ne muhimmi. Saboda shi addini ko kuma tsoron Allah ai a zuciya yake. Attaqwa, Annabi ya ce ha na nuna ainihin zuciya, a zuciya yake. Da shi sa ba ka tilastawa mutum ya abin da yanzu misali in ka lura da lokacin da Sayyidina Umar ya dakatar da haddi, ai mutane na da zancen abin da ya faru, wato ahli siyar abin da suke cewa abin da ya faru an samu wato ainihin fari a wannan lokacin. To a matsayinsa na faƙi a wannan lokacin ai ijtihadi ne na me na cewa maslahar mutane ke, me zai zama maslaha ga mutane a wannan lokacin, sai ce to an dakatar da wannan sabida wannan yanayi da ake ciki. To kaga abin da Musulunci ya zo da shi ke. Eh, to shi Annabi yana cewa masu jin ƙan mutane su Allah zai ji kansu. Eh, irham man fil ard yarhamukum man fis sama. Ce ku tausayawa waɗanda ke a ƙasa, Allah zai taimaka, zai tausaya muku. To kaji.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, shirin Shari'a da Rayuwa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke gabatar da shirin domin amsa tambayoyi da muke zakulo muku a kowane mako, inda Dr. Abdulsamad Filin Bugu shine malamin da yake amsa mana waɗannan tambayoyi, inda a wannan makon ma ya ziyarci wannan zaure domin amsa tambayoyi kamar yadda aka saba. To a daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da wato shari'a da rayuwa ne ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin yana mayar da hankali ne kan zaƙulo muhimman tambayoyi da suka shafi shari'a da rayuwa tare da miƙa su ga Dr. Abdulsamad Filin Bugu, wanda shine malamin da yake amsa mana waɗannan tambayoyi a cikin shirin a kowane wato a kowane mako. Malam, muna ma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka.
Na'am. To malam, a gurguje za mu ɗora a cikin shirin. A tambaya ta huɗu take bayyana cewa shin aiwatar da haddi kaɗai yana wato sa al'umma ta zama ta musulunci gabaki ɗaya, ko kuma a'a akwai wasu abubuwa da ka iya biyowa baya? Misali, abinda tambayar nan take magana a kai shine idan ana aiwatar da haddi, shin mutane dukkansu za su zama musulmai ne, ko kuma a'a ya danganta dai da yadda abubuwa suka kasance a waɗannan lokuta?
To ai shi haddi, wato haddi ana aiwatar da shi ne kacokan akan waɗanda suka yi imani. Saboda ai haddi hukunci ne na shari'a. To a nan ina zaton wato ko zai sa mutane su zama mutanen kirki a cikin al'umma. Yanzu misali wai in wato aka tsaida haddi akan mutane zai iya sanyawa su zama mutanen kirki. Wannan ba lallai ba ne. Ba lallai ba ne. Yanzu misali kamar misalin da muka bayar na Sayyidina Umar, ai yanayi ya sa ya dakatar da ainihin wato Haddi.
haddi.
To yanzu yanayin nan da muke ciki yanzu, ai da an so a aiwatar da shari'a a Zamfara. Kusan yanzu ai labari kake ji. To wanda ma wannan lokacin aka yanke wa hannu, kaga shi tsautsayi ne ya hau kansa. Ko ba gaskiya ba? To yanzu ka dubi yanayin da Zamfara ke ciki yanzu na abubuwan baya ga ainihin wannan wato shari'an da aka yi yunƙurin a abin. Sai ka ga cewa wato barin jaki aka yi ana dukan taiki.
Kamar yaya?
Wato mutane suna cikin wani yanayi na ainihin wato ba su da abubuwa na more rayuwa. Ba su da ilimi. To an zo da cewa wai za a zo a aiwatar da shari'a, wanda yake shari'an nan fa da aka ce za a aiwatar yawanci a kan talaka ne. Yanzu a Najeriya in za a aiwatar da shari'a, waye zai aiwatar? Shi ne babban magana. Waye zai aiwatar? Mutanen da ke zabtare kuɗaɗenku, mutumin da ya ɗau biliyan shi za a aiwatarwa shari'a, ko mutumin da ya saci kaza ko ya saci saniya? Shi ne babban magana. Yanzu a ƙasar nan sai ka ji mutum ya saci biliyan 100, biliyan 500. To wa za a aiwatarwa da abin nan haddi fi sabilillah? Shi ne babban babban abin tambaya. To su kuma yawancin 'yan uwanmu talakawa in suna zancen haddi ba sa fa zancen waɗannan, su kawunansu suke tunani. To kaga wannan kuskure ne gaskiya, saboda shi adalci za a yi akan kowa, ita doka ya kamata ta hau kan kowa. Doka babu wani ɗan gata ko wani abin nan.
Ko mai madafin iko da ta ware.
Ko ba gaskiya ba ta ware kowa ba, kowa yana ƙarƙashin doka. Kowa na ƙarƙashin Allah da doka. To ya zamanto ko ba za a aiwatar da doka saisa da saisa. To ka ko ga zalunci za a yi.
To shi sa wato shari'a ko ita shari'a ba haddi ba ne ba kawai shari'a. Yawwa, shi sa a ce wai an kan mai uwa da wabi wajen yin haddi, to kaga ba shine zai ainihin haifar da ainihin al'umma mai ainihin sahihiya ba, ko ba gaskiya ba. Abin da zai haifar da al'umma managarciya shine ya zamanto an samu adalci da kyautatawa da ainihin wato jin ƙai. Mutane suna tsaida ainihin adalci da amana tsakankaninsu, kuma da farko an ilmantar da mutane. Saboda ba abin da ke 'yantar da mutane irin ilimi. Ya zamanto an wadatar da mutane da ilimi. Kana me an wadatar da su da ababen more rayuwa. To idan sun fita hali na la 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 ilaha ula'i, to sannan ne ma za a yi tunanin ma a yi zancen abin. Amma yanzu yanayin da mutane ke ciki, wani sai wani kwanaki nake ganin bidiyon wata baiwar Allah, kawai ta zo cikin mutane kawai ta fashe da kuka ce, "Anya jama'a, wani irin hali ne wannan?" Wai ta wuni tana tafiya, ko 500 ba ta samu ba. Ko 500 ba ta samu, kuma mai iyali ce. Ida fito wannan nata na baran da take shine za ta samu ta siya wani abu ta kai gida, to ko 500 ba ta samu. Yanzu dubi halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, ka ce a zancen wani haddi fi sabilillah. Sai an fitar da mutane, a fara zancen tunanin tausayawa mutane. A dubi me maslaharsu. Kana a zancen ita shari'a ba ta zo ba ne don ta ƙuntatawa mutane. Ta zo ne don ta sauƙaƙa mutane abin da yake maslaha a gare shi, ga mutane shi shari'a take nema. Da'ima.
Wato malam, irin wannan misali da ka bayar, akwai wani gaskiya misali shi ma makamancin wannan wanda ya daɗe yana ban mamaki, dan da na je wani na ware ni kaɗai ina tunani, sai da na ce ba yadda za a yi Najeriya ta ci gaba da zama lafiya a wannan hali da muke ciki. A wani bawan Allah ne mun kammala sallar magariba ya shigo masallaci, da shi aka yi sallah, ya tashi yake roƙon masallata a taimaka mai da abincin da zai ci ko kuma a siyo abincin a bashi ya ci. Kasancewar an mai aiki wajen kwanaki da dama yana gida, wani ya taimaka ya siya mai magani, amma abin da zai ci ya gagare shi, yunwa ce ta sa dole ya fito ba tare da ya warke da rashin lafiyar nan ba, ya iya rarrafowa ya zo masallacin nan. Kuma daga ka gan shi za ka tabbatar da maganar da yake faɗa, saboda ya rame ya zama wani irin mutum, gashi mutum ne ɗan adam, amma in ka kalle shi sai ka tausaya mai. Malam, a irin wannan lokacin fa ba yadda za a yi a ce rayuwa za ta ci gaba da tafiya a haka idan dai ana samun irin haka. Yanzu ana tunanin idan wannan ya murmure ya samu lafiya, wani zai mai tayin ta'addanci ya ce ba zai yi ba.
Wato shi fa talauci fa da kake ganin sa, ba fa talaka fa kawai ya shafa ba. Ba talaka kawai ya shafa ba. Yanzu halin da muke cikin rashin tsaro yana da alaƙa da ainihin wato ƙuncin da ake ciki na rayuwa. Baya ga haka kuma da ainihin wato wani irin tunani da ya shigo mana wanda yake na ainihin wato dangana ainihin kai matsalar ka ka rinƙa ɗorawa mutane. Babu personal responsibility. Shine me Allah ya baka lafiya da kuzari. Wai maimakon ka je ko dako ne ka je kai, sai ka rinƙa yawo kana neman wato laifin mutane. Sabida me? Duk wanda ka je gunsa bai baka, ai laifinsa za ka gani. Cewa yana da shi, kai kuma baka san halin da yake ciki, baka san yanayin da ba maki yana da kuɗin, to amma kuɗin da yake da shi kila na buƙatunsa ne. Ko ba gaskiya ba? To ka gani, to da ka je shine kwanaki abin da muka tattauna. Annabi yake cewa ainihin wato hannun bayarwa ya fi hannun karɓa da'ima. Sa mutane su kuma yana daga cikin wato Wai hifzul karama min abin nan maqasid shari'a. Kare mutuncin mutum yana daga cikin manufofin shari'a. To yanzu ka fita komai, mu daina raina sana'a. In ka je ka yi koda da ko, wallahi na shiga kasuwan nan ta Utako kwanaki. Wallahi na ce maka wani dattijo na gani. Na ce kawai ya tsaya, na ce na ba da kuɗi mai POS ce ta bashi 2,000. Wallahi kaya ya ɗauka. Kai ka san ba zai iya ba ne, amma ba yadda zai yi. To sai bani sha'awa.
Gaskiya.
To kaga yanayin, wato muna da ainihin wato akwai, me za a ce kenan, muna da aiki a gaba. Wallahi muna da aiki a gaba sosai. Kusan ba wanda ya tsira, sabida gab kake da talauci. Yau yawan mutanen da kake ganin suna da rufin asiri, ko abin da wasu ke cewa wai you are just a salary away from poverty. Wanda ke aiki suna ɗaukan ƙananan kuɗi, da yau aikin nan ya tsaya, idan kuɗin nan bai shigo ba kuma sai mutum ya dawo ruwan gaya maka.
Ya fara.
Ya fita ko ina jin yaushe ne, jiya ne da yamma muke magana a gidan wani mai shari'a game da ritaya. Ba bala'i sama da ritaya. Har nake ce musu, na ce ai ita ritaya ƙanwar mutuwa ce. Wallahi ƙanwar mutuwa ce. Wallahi. To ka kai munzali a rayuwa an ce maka wai ka je ka huta ba buƙatar ka.
Kuma ba abin da za ka je ka huta da su ɗin.
Eh to, kuma kana da shi yanzu tashin hankalin nama kullum ka tashi ka motsa jikinka ka je nan ga abin da za ka yi. Shi fa wato ƙwaƙwalwar mutum an gine shi ne akan wato duk mutumin da baya da wato wai akwai abin da masana ke cewa wai kan mutum ya zamanto yana cikin annashuwa, dole ya zamanto yana da abin yi na farko kenan. Na biyu kuma yana da waɗanda ke ƙaunarsa. Na uku kuma yana da wani buri a rayuwa. Tun ya zamanto ba ka da abin yi, ba ka da wani sauran buri, to me kuma me rayuwa a gare ka kuma?
Abubuwa sun ƙare.
To ka gani ka tashi ba inda za ka. Baba ina kwana? Baba yau ba aiki. Gobe ma babu, jibi ma babu. Ka dawo gida. Sai cuta ta shigo kawai. Abin da ke faruwa kenan.
Ƙwarai kuwa. To, Malam, tambaya ta biyar take cewa shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kafa doka ne kawai ko kuma a'a mai gyaran tarbiyya ne?
Yana yin duk biyun.
Na'am.
To amma wani ya riga wani.
Na'am.
Wato shi annabi mai bushara ne. Shi ne ke cewa bashiru wala tunaffiru. Ya ce ko mutane bushara, kar ku kore su daga wannan addini. To gabanin ainihin shi hukunci na haddi, ai sai da aka kwaɗaita wa mutane Allah da ni'imominsa da rahamarsa. To kuma shi musulunci an gine shi ne akan wata manufa. Shi ne Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato ainihin makasudin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Alƙur'ani. Ya ce ba mu aiko ka ba sai face ka zamanto mai rahama ga talikai. To kaga shine makasudin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabida dalilinsa Allah ya yi wa mutane rahama. To ka gani, to da kuma su malamai suka ƙididdige ainihin wato manufan shari'a, sha suka yi mai manufan shari'a, manufofinta su ne mai kare addinin mutane, wato rayuwarsu, hanyar rayuwarsu, sai rayukansu da ainihin dukiyarsu da tsatsansu da ainihin wato hankulansu. To kaga waɗannan su ne, to ita shari'a akan wannan aka gine su. To akan yi hukunce-hukunce ne saboda mai kare ainihin su waɗannan manufofin na Na shari'a. To kaji, to shine Annabi yake cewa wannan addini sauƙi ne da shi, kuma ainihin wato shi hukunci akan yi shi ne idan an samu ainihin wato kaucewa daga ainihin wato shari'a, hanyar da take daidai. To abun kuma da ake so shine waɗanda ke yin daidai su rinjayi waɗanda ba sa yin daidai. Akwai wasu al'ummun da za ka ji wanda ba ma musulmi ba ne. To amma saboda kwatanta adalcin da suke yi, za a ga ainihin wato laifuffuka suna da ƙaranci a tsakankanin mutane. To amma mu yanzu irin yanayinmu da muke ciki yanzu, ana samun wato yanzu misali za ka samu wato irin unguwanninmu, za ka samu cunkoson da ke akwai, dole a samu fitintunu. Matasa suna da yawa, kuma dole mutum yana da buƙatunsa na yau da kullum. Ba a iya rayuwa babu kuɗin shiga, saboda dole a ci a sha. To kuma ga kuma sha'awowi na rayuwa. To ba shi ne ke kawo wannan sace-sacen mobile ɗin nan da waye da sauransu, saboda matashi ya tashi baya da sana'a, shi kuma ba karatu yake yi ba. To kuma unguwa wasu ma ko wajen kwana ba su da su. Saboda yawa, yo mutum yana gidan haya ƙila yaransa biyar ko shida, ina za su kwana? Wasu har maƙota ake zuwa, musamman mata, 'yan mata. Ta a cikin gari kusan haka ne. Sai ga 'ya'yan gidan wane ga gidan da suke zuwa suna kwana saboda babu gurbi a gidansu. To kaga irin wannan yana haifar da wasu abubuwa da ke biyowa baya. Ka gani? To wani abun yana da alaƙa da yanayin mutane. Allah kuma yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wato sai mutane sun canza yanayin ainihin wato yanda suke duba al'amura, Allah zai canza musu. Wato Allah zai canza yanayinmu ne ta hannunmu. Allah zai canza. To shi sa a mai da hankali wajen ilmantar da mutane game da ainihin, saboda shi mayankin hanya bai sanin hanyar ko ta karkace, sai wanda ya taho daga baya zai ce masa. Ko ba gaskiya ba? To haka abubuwan suke. Shi sa ita shari'a so take mutane su yi daidai, ba so take su yi kuskure ba. Da'iman so take su yi daidai. An samu kuskuren ma, Allah yawancin lokaci sai ya ce idan mutane sun tuba suka gyara al'amura, a yafe musu. Shi sa so yake mutane su yi daidai, kuma a ba su damar ainihin wato tuba su gyara halayensu. Ba wai a azabtar da su ba.
Na'am. To malam, tambaya ta shida take cewa shin malam, musulunci yana ƙarfafa hukunci ne ko yafiya?
To kaga magana da muka gama yi. To shi musulunci abin da yake ƙarfafa, yake cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Idfa billati hiya ahsan. Idan wani ya maka ma kuskure, idan bai kai ga ainihin wato cin zali ba da abin nan, akwai mu duka muna yi wa juna kuskure daban-daban. Ko akan hanya zaka taka wani, zaka gogi wani, zaka yi waye, wani zai goga wa motar ka, wani zai waye. Duk wannan abubuwa ne na yau da kullum. Wani in dai babu ganganci, in ka yafe masa, to sai kana da sakamakonka a wajen Allah. To shi sa musulunci ya abin nan, ya umarni da mutane su rinƙa yafewa, su zamanto suna da rahama a tsakankaninsu.
Na'am. To tambaya ta bakwai take cewa shin malam, menene manyan malamai suka ce game da manufar shari'a?
Wato maƙasidin shari'a da muka zayyana su ne me ainihin, wato ita shari'a an haife ta ne da me, da manufar, wato waɗannan manufofin na me, na farko akwai kare rayuwar mutane, ainihin yanayin rayuwar mutane shine addininsu. Wato idan an ce shari'a, shari'a ainihin Ainihin ma'anar wato wata hanya ce da ke zuwa ainihin wato wata ƙorama ko a'a wani guri mai dausayi inda wato za a samu yanayi na rayuwa na inganta wato. To ita shari'a tana nufin ainihin hanya ta rayuwa. To shi musulmi kominsa ai shari'a ne. Yanzu misali, ibadun da muke ai duk shari'a ne. Aurenka ba masallaci aka ɗaura ba? Shi kansa raɗin sunanka a ina aka yi? Duk an yi shi ne a bisa tafarki na me? Na shari'a. To shi sa komai kusan na rayuwarka, idan kai musulmi ne, akan shari'a yake tafi. Yana tafiya ne akan hukunce-hukuncen shari'a. To ka gani, to shi kuma waɗannan manufofin da malamai su Imamu Shatibi da su Imamu Ghazali suka ainihin ce ainihin shari'a ta ƙunsa, su ne me? Ta ainihin kare ainihin hanyar rayuwar mutane, shine wato addininsu, ta kare rayukansu, ta kare ainihin tsatsansu, shine aka hana zinace-zinace, ta kare kuma ainihin wato ƙwaƙwalen mutane, hankulansu, shine aka hana shaye-shaye. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah yake cewa waɗannan abubuwa na abin da ya kama da su caca da su maye da waye, duk abubuwa ne na ayyukan shaiɗan da ya kamata a guje saboda ya kare ainihin hankulan mutane. Sai kuma dukiya. Dukiyar mutane shine ne Allah ya hana, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ka gani? To kaga su ne ainihin wato abin da shari'a take wato karewa. Wato muhimman manufofin da shari'a ke karewa. To me yasa ake tsaida hukunce-hukunce na kaman haddi da su ta'azir? Ta'azir shine wato jan kunne. Saboda shi ainihin shi haddi yana da wahalar ainihin wato mutum ya bayyana shi a kotu, yana da wahala yawa yawan lokaci. Yanzu ka zo ka ce mutum ya yi maka sata, akwai abubuwa da yawa da sai ka tabbatar tukuna kana a yi zancen haddi. Shine na ɗaya, wannan dukiyar taka ce. Na biyu daga ciki kuma ya zamanto dukiyar na a killace take. Dukiyar nan kuma dole sai ta kai fa nisabi fa. Shi kuma ainihin wanda ya ɗau dukiyar fa, ba wai yana bin ka bashi ba ne ko kuma yana da wani rabo a hannunka. To baya ga haka kuma ya zamanto shi kuma ba yana wani yanayi na rashin lafiya ba ne ko na ainihin wato talauci. To kaga duk waɗannan sai sun tabbata ake zancen wai kuma musulmi ne. To ake zancen haddi. To idan aka samu saɓanin haka, akwai abin da ake cewa ta'azir, wato jan kunne. Daga ciki a ce mutum ya je gyara halinsa. To kaga duk waɗannan shari'a ne, ba wai ita shari'a ba wai tana nufin kawai yanke hannun mutane ba ne, ko ba gaskiya ba.
To, malam, tambaya ta bakwai take cewa, tambaya ta takwas kai take cewa, shin za a iya sanya mutane su zama masu tsoron Allah ta hanyar haddi kawai?
A'a. Abin da ya kamata a yi wa mutane da farko ya zamanto a tarbiyyantar da ɗabi'un mutane. Ya zamanto akwai an tsaida da adalci, an tsaida da amana a rayuwar mutane, kuma an ilmantar da su. To kaga wannan shine yake ainihin gyara al'umma. Yanzu idan ka je wasu guraren yanzu irin su South America, irin inda suke harkar ƙwayoyin nan na abin nan, yadda ake zub da jinin mutane malam, ba dama.
Su kuma wuraren nan ka dubi idan mutum ya aka kama shi da laifi, a irin hukuncin da ake masa, amma bai sa sun daina. Lokacin da aka yi dokar armed robbery da na kisa, ai bai hana armed robbery din ba, ana yi. To wato ainihin wato inganta wato ainihin rayuwar mutane da fahimtarsu da ɗabi'unsu shi ne ke gyara al'umma. Shi ke gyara al'umma. Kuma abu ne ake gina shi a hankali. Musamman ilimi ya wato mutane su san ciwon kansu shi ne muhimmi gaskiya. Mutane su baya ga sanin ciwon kansu, su zamanto kuma suna kishin kawunansu. In ka lura da yanayinmu, babu mai kishin wani gaskiya. Babu mai kishin wani. Sai an samu wannan yanayin kana ake zance. Wato shi ita doka ba so take ta azabtar da mutane, so take mutane su yi rayuwarsu, su yi walwalarsu, su kiyaye ainihin wato doka, ya so su zauna lafiya. Sabida me? Ai ta doka yawanci, ai yanzu haddin nan da ake magana, ai ɗan uwanka ne ka kaiwa, ka cuce shi. Allah za ka yi cutarsa ne? Ba ka yi cutar Allah ba. Sai ka cuci ɗan uwanka. To idan ka kame daga cutar ɗan uwanka, to ai sai ka zauna lafiya da kai da ɗan uwan naka. Wa ma anzala alaikum alkitabi wal hikma ya'izukum bih. Gargaɗi Allah yake mana da wannan abin saboda mu don kawunan mu. Ba wai don Allah ma yaf'al Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Haka Allah ya ce, Allah ya ce amfanin mai azabtar da ku zai wa Allah idan kun zamanto masu ainihin godiya da imani da Allah. Me Allah zai da don ya yi muku azaba? Allah baya buƙatar da me azaba za ta ƙara Allah. Allah so yake ku zama mutanen kirki, ku inganta rayuwarku, ku inganta tsakaninku, ku zo kuma a zo a yi muku rahama, kowa ya shiga aljanna. Wato ku gina aljannanku a bayan ƙasa. Akwai adali baldatin tayyiba wa rabbun ghafur. Ku gina ƙasa kyakkyawa tare da Ubangiji kuma mai rahama, mai gafara. Kaga abin da Allah yake so mu. Haka kuma wata aya da yake walaqad katabna fi zabur min ba'di zikr anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihin. Wato yanayin da yake canza zai baka mamaki. Yanzu dubi irin ci gaba da aka samu na zamani na su AI ɗin nan da sauransu. Shekara 50 da ya wuce ba wanda zai iya kintato wannan. To amma gashi yanzu sun zama ruwan dare. Yanzu yawa yawan apps da ke da su da AI agents da tools da ke akwai, Allah kaɗai yawa da su. Kusan na komai akwai. Kuma kullum ƙirƙirar su ake. To a hankali Allah ya ce mun rubuta a cikin Zabura cewa bayan wato gargaɗi, annal arda, wannan ƙasar, yarithuha ibadiyas salih, mutanen kirki ne za su gaje ta. Wasu suka ce aljanna, wasu suka ce a nan duniya, ƙarshen zamani mutane za su zama mutanen kirki.
To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci a nan ne za mu dakata a cikin shirin, sai dai akwai tambayoyi guda uku da ba mu samu damar amsawa ba, wanda kuma za mu ajiye su zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin babban baƙon namu wanda shine Dr. Abdulsamad, wanda shine malamin da yake amsa mana tambayoyi a cikin shirin a kowane mako, sai kuma wato hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali TV International da take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri domin faɗakar da al'umma baki ɗaya. Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura, sai kuma Abubakar Hussein Kidaddan ya tace shirin kamar yadda kuka kalle shi. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.